لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Ɗaliban makarantar Abu Dharr Ghifari kenan yayin taron walimar yaye su karo na farko a unguwar Garki da ke birnin tarayya Abuja. Taron da aka yaye maza da mata, matasa da iyaye, matan aure 53 mahaddata Alƙur'ani mai girma. Malamai, iyaye, shugabanni da sauran waɗanda suka halarci taron sun yaba da aikin da malaman da iyaye suka yi a matsayin wata babbar nasara ga rayuwar al'umma. Malam Muhammad Shamsu Umar shine shugaban makarantar, wato headmaster, ya fara da godiya ga Allah da ya nuna musu wannan rana ta samun nasara da suka yaye ɗalibai 53, inda ya yaba wa iyaye da ɗaliban gaba ɗaya.
Alal haƙiƙa ina farin ciki sosai da ganin wannan dama na cewa wannan makaranta da bata wani jima ba har ta samu ɗalibai 50 har da uku wanda ta saukar da su Alƙur'ani mai girma. A wannan tafiya an samu abubuwa wanda aka ƙaru da su daga ɗalibai da su kansu iyaye. Daga cikin abubuwa wanda muke tunawa mu ji daɗi shine gudunmawa da goyon baya da su iyaye suke bayarwa sosai akan karatun yaran. Na biyu kuma su kansu yaran, an sami yara haziƙan yara wanda tabbas sun nuna suna son karatun, sannan kuma da malamai da aka samu tsayayyu wanda suka tsayi kan aikinsu sosai, wanda har ta kai mu ga cin wannan nasara ta wannan rana insha Allah.
Haka zalika wasu daga cikin malaman sun bayyana ra'ayoyinsu akan gwagwarmaya da ƙoƙarin da suka yi har aka kai ga samun nasara irin wannan tare da darussan da suka koya.
Gaskiya an fafata wajen gabatar da wajen renon wayannan ɗalibai ta har Allah ya kaddara suka kai mataki na cewa yanzu Allah ya azurta su da ga cikin mutanen da suka saukar da Alkur'ani mai girma. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya dafa musu, ya zama shine jagoransu a duk inda suka tsinci kayansu.
Muna fata cewa Allah Subhanahu wataala wannan karatu da suka yi, Allah sa sun yi na tsoron Allah, kuma Allah sa ya zama masu da mu da su hujja domin shiga aljanna.
Malama Salamatu Danjuma, ɗaya daga cikin zakakuran ɗalibai matan aure waɗanda aka yaye, ta yi godiya ga Allah da ya nuna musu rana irin wannan tare da addu'a ga ɗalibai na gaba.
Na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mun wannan rana. Ba ƙaramin farin ciki nake yi ba da Allah ya nuna mun wannan rana har ya kai ni wannan matsayi na wannan lokaci. Na gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, Ubangiji kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa sauran jama'a su ma mu gana su lafiya.
Su ma ɗalibai maza sanye da fararen kaya sun yi tsokaci akan irin ƙalubale da darussan da suka fuskanta a tsawon shekarun da suka yi wajen neman ilimi a makarantar, wanda suka yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, iyaye da malamansu.
Gaskiya na ji daɗi sosai da Allah Ubangiji ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, ya nuna mana wannan rana wadda Allah ya ba mu dama muka kasance daga cikin wa'anda suka sauke Alƙur'ani mai girma. Gaskiya wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne da jin daɗi a rayuwarmu, wanda kuma ba za mu taɓa mantawa da shi ba.
Alhamdulillah, yau ne muka yi saukar walimar Alkur'ani. So gaskiya ina farin ciki kuma ina godiya ga malamaina da abokaina da iyayena da su suka taka rawar gani, suka ganin da su suka taka rawar gani da jajircewa a bisa wannan karatun da na yi har Ubangiji Allah Ubangiji ya kawo wannan lokaci. Ina godiya gare su. Ya Allah Ubangiji, ka saka musu da gidan aljanna.
Wani lokaci ina cikin aiki haka za a ce min na bari na je Islamiyya. Iyayena na gode musu, malamai na ma godiyan da zan musu ma ba zai iya misaltuwa ba.
Haka su ma ɗalibai mata ba a bar su a baya ba, sun yi bayani a kan yadda suka yi fama da ƙalubale a rayuwarsu ta koyo a tsawon shekarun da suka yi a makarantar.
Wannan makaranta ta kafa tarihi mai yawa a cikin Garki. Mu ne sauka na farko. Mun sha gwagwarmaya, amma mun ji daɗin karatu.
Kuma a karatun da muka yi ma muna sa ran yanzu za mu fara, don ba mu fara karatu ba ma yanzu za mu sa hannu. Dan shi ilimi kogi ne, bai ki daɗi ba. Ba wai za mu sa a ranmu cewa mun sauke mun gama ba ne, a'a, yanzu ne muke sa ran fara neman sa hannu da neman ilimi.
Iyayenmu sun sa mu a makaranta ne don mu zo don saboda farin cikinsu, kuma mun shiga, kuma alkawarin da muka ɗauka musu mun cika, kuma muna gode ma Allah da malamanmu da iyayenmu da suka goya mana baya muka cika burukanmu na alkhairi.
Hakika gaskiya makarantar mu ta yi ƙoƙari, sannan mun koyi darussa da dama daga makaranta, kama daga Qur'ani, hadisi, fiqh, sira da sauran littattafai ma. Kuma alhamdulillah malamanmu suna iyaka bakin ƙoƙarin su gurin ba mu ilimi. Da haka ina jan hankalin mutane waɗanda suke zuwa Islamiyya da waɗanda ma ba sa zuwa akan cewa su ƙara ƙoƙari. Ilimi dama in dai kana neman ilimi dole sai ka jure, sai kuma ka yi haƙuri.
Barista Mai Nasara Kogo Umar, shugaban hukumar ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa kuma ɗaya daga cikin dattijan unguwa, ya yaba wa ɗaliban da iyaye tare da jan hankali a kan mahimmancin neman ilimi da tarbiyya ga rayuwar al'umma.
Idan mutum ya samu ilimi na addini, to ya samu guziri na duniya da kuma guziri na lahira. Shi ba irin ilimin boko ba ne da ya tsaya kawai a duniya. Bayan nan kuma a nan ne za mu samu ilimin yadda za mu tafiyar da mu'amalar mu a doron ƙasa. A nan ne za mu samu ilimin yadda za mu tafiyar da addinin mu kanshi. A nan ne za mu samu ilimin da za mu tafiyar da harkokin kasuwanci da neman abin duniya a doron ƙasa. To saboda haka abu ne na alheri, abu ne wanda yake ilimin nan da suka samu ko karatun nan da suka yi zai taimaka wajen inganta rayuwar jama'an mu na Garki da jama'an mu na Abuja da jama'an mu na Najeriya.
Wasu daga cikin mata iyaye da suka halarci taron domin taya 'ya'yansu murna sun ce farin cikinsu da jin daɗinsu ba zai misaltu ba, inda suka yi addu'a da fatan alheri ga ɗalibai, malamai da iyaye akan ƙoƙarin da suka yi.
Farin ciki na baya misaltuwa. Gaskiya mun ji daɗi, mun ji daɗi. Allah ya ƙara dafa musu, Allah ya taimaka musu, musamman da na ga yara 'yan mata suke karatun Kur'ani, suna karatun hadisi, abin da ya shafi tarbiyya duka. Wannan dama abin da yake da ƙalubale da shi a cikin wato al'umma. Dama kuma muna kyautata zaton duk wanda Allah ya bashi ilimin addini ya ɗaura mishi hanya ta shiga aljanna. To da wannan ne nake kira iyaye da malamai su sake dagewa wajen ganin cewa ilimin nan da suka samu suna amfani da shi.
A cikin ɗaliban nan da aka yaye yau ɗin nan, akwai waɗanda suna cikin ƙarƙashin kulawa da ɗaukan nauyi na wannan ƙungiya ta Domin Marayu Charity Foundation, wanda muka ɗauki shekaru da shekara da shekaru muna ɗaukar nauyin karatunsu. To alhamdulillahi, na ji daɗi sosai. Darasin da na ɗauka a nan shine tabbas iyaye da malamai ya kamata su tashi a tsaye. Tashi a tsaye shine da roƙon Allah da neman yardar Ubangiji zai sa yaranmu su zama cewa sun zama nagari.
Wallahi abin da na gani na ji daɗi a kan shi. Ya motsa min jikina yadda na ga yaranmu suna karatu. Alhamdulillah, mu ma mun yi karatu da muna yara, amma har ga Allah ba irin wannan ba ne ba. Alhamdulillah, shi yasa yanzu muka koma makaranta muke karatu mu ma mu samu. Na ji daɗi. Ubangiji Allah ya wa iyaye albarka, kuma Allah Ubangiji ya ba su ƙarfin gwiwa da za su taimaka ma yara su riƙa zuwa karatun nan. Malamanmu da malamansu, Ubangiji ya ƙara musu haƙuri da mu ɗalibai da yara, kuma Allah ƙara ba su hazaƙa da ƙwazo.
Barista Mai Nasara Kogo Umar ya ƙara da yabawa malaman makarantar akan ƙoƙarin da suke na ba da ilimi wajen tafsirin Alƙur'ani da littattafai, tare da jan hankalin malaman da su ƙara himma wajen ilimantar da al'umma akan harkokin kasuwanci da riƙon amana a mu'amalar yau da kullum.
Ana ƙoƙari sosai makarantunmu sosai karatu, musamman abin da ya shafi tafsir, abin da ya shafi hadis, abin da ya shafi abubuwa daban-daban. To amma a ƙara ta wajen ilmar da mutane ilmance-ilmance na shafi dangantaka, dangantaka tsakanin ɗan kasuwa mai babba da yaron shi, tsakanin wannan ɗan kasuwa da wannan ɗan kasuwa, dangantaka tsakanin cin riba, dangantaka me bambancin riba da riba, me bambancin abubuwa wanda yake na amana da aka ɗora ma mutane. Ya kamata ƙwarai ƙwarai da gaske a juya a juyo mudu na fuska magana ilimi. Ilimi ɗin nan kuma wanda yake ya shafi tarbiyya. Tarbiyya ita ce hanya da yake za a bi a tsaftace al'umma domin gaba ta yi kyau.
Karatun Alƙur'ani mai girma daga ɗalibai, gabatar da nasihohi a harsunan Hausa, Larabci da Turanci, mahawarori akan gudunmawar iyaye da malamai wajen ba da ilimi, gabatar da waƙe-waƙe na addinin Musulunci da tattaunawa akan darussan makarantar Abu Darnil Gafari na daga cikin shirye-shiryen da aka gudanar a ranar. Wasu daga cikin manyan malamai da baƙin da suka sami halartar taron kuma suka gabatar da jawabi sun haɗa da Sheikh Abdulrahman Abubakar Azamfari, Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya, Ustaz Aliyu Ibrahim Kaduna, Ustaz Muhammad Jamil Usman, Alarama Kamis Nuhu, Malam Muhammad Nura Usman da sauransu. Sauran sun haɗa da kansilan mazaɓar Garki, Honorable Ayuba, da ya wakilci shugaban ƙaramar hukumar Amak, Honorable Christopher Zakka Mai Kalangu, Alhaji Isiyaka Baba na Malam Santalin Garki da ya wakilci Sarkin Garki Dr. Usman Ngakubi. Sai Alhaji Umar Dangaladima, hakimin Kagara, da Abdulwahab Musa, sarkin samarin Garki. An kare taron da raba lambobin yabo na karramawa ga wasu da aka zaɓo daga cikin shugabanni da jagorori na makarantar. Sannan an raba takardun shaidar halartar makarantar ga ɗaliban makarantar. Daga Garki, ƙwarar birnin tarayyar ƙasa Abuja, Yusuf Yakubu Gabasawa.